Gimbiya ta na ƙara so ga na ƙofar gida. Okay.
Malami haka.
Me ya faru?
Ya za ka zo ƙofar gidanmu ka kure mana kiɗa sai ka ce ka zo club?
Nan gidanku ne?
Ban gane ba. Gidanmu ne mana. Kaga malam, ka kashe wannan kiɗan ko ka ja motar ka.
Ba zan kashe ba.
Ya za ka zo ƙofar gidan mutane ka cika musu wannan uban kiɗan, sannan in maka magana in ce ka kashe, ka ce ba za ka kashe ba, kuma ka ce ba za ka bar nan gurin ba? Wannan wani irin sakarci ne?
Sai dai idan ke ce kike sakarci. Idan ma nan gidanku ne, ai ba ke kaɗai bace a gidan. Don haka ni ba gurin ki na zo ba.
Na ji ba guri na ka zo ba, amma ina da ikon da zan iya ce maka ka kashe wannan kiɗan ko ka bar nan ƙofar gidan.
Ba zan kashe ba kuma ba zan bar nan ba.
Ok, haka ka ce?
Haka na ce.
Haka ka ce? To ina zuwa.
Ko a cikin zuga na yarda da bebe na, har a cikin raina na yarda da zaɓi na. Ina fito mu haɗu, zan baka furen ƙauna, baby.
Kina kawo mana yara marasa tarbiyya ƙofar gidan nan. Ba kya mana adalci, wani sai ya ɗauka duk 'yan gidan mu halin mu ɗaya.
Wai ke Walida, wannan wace iriyar tsana ce kika min? Ki kashe ni mana ki huta.
Yanzu fi sabilillahi, saboda kin kawo yaro ƙofar gida ya ƙure mana kiɗa sai ka ce a club, saboda an miki magana wannan shine tsana? Allah ya shirye ki.
Ta watsa mun ruwa.
Walida ita ta watsa maka ruwa, to akan me?
Ko saboda kawai na zo gurin ki na kunna kiɗa a ƙofar gidan nan, shikenan ta ɗebo ruwa a cikin wannan roban ta watsa mun jiki.
Ina zuwa, ina zuwa.
Kai, lafiya? Menene haka? Bari. Lafiya? Me faru? Me sami?
Wani ɗan iskar saurayi ta kawo ƙofar gidan da ya zo ya ƙure mana kiɗa, saboda mata magana shi ne ta zo ta watsa mana ruwa.
Saurayi na ta watsa ruwa.
Ya, me ke faruwa? Me ke faruwa?
A'a.
Me ya faru?
Watsa mai ruwa.
Saurayi na ta watsa ruwa. Me ya faru? Ina tambaye ka.
Saboda me yasa za ta kawo wani ya zo ƙofar gidanmu ya ƙure mana kiɗa sai ka ce gidan 'yan rawa?
Ina ya gafara ta gaban kake. A ke me yasa kullum a rayuwarki ga ki yar kankanuwa ki wuce shekarunki, amma hasara ta mamaye miki cikin zuciyarki akan yar uwarki, kake manta ubanku ɗaya. Kuma ba ki da iko da ƙofar gidan nan ke kadai, ita ma ubanta ne, ƙofar gidan ubanta ne. Ki dinga iko da ƙofar gidan uba. Bakin ciki saboda to kin ga, amma abin da za a yi shikenan. Sarki kuma kawa ka gida ko to ke ki je ki kawo wanda zai saka karatu a ƙofar gidan, shine dai da ki ka saurayi kina da shi ma, ai ba ki da saurayi ba.
Allah ne zai bata. Ke da an yi magana shi ke nan sai ki buɗe ka tsalle ki buɗe mutane.
Ya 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 ya.
Mutane surutu aka ta.
Kai! Billahi lazi ki yi. Ni za a riƙa irin wannan wulaƙanci a gidan ne? Saboda Allah da Annabi, na ji duk abin da kuke faɗi. Menene mutum sai mun yi baki kuma sai a zo ana cin mutuncin su.
Baba, ya za a iya zo ƙofar gida ya kure mana kiɗa sai ka ce gidan 'yan rawa?
A'a. Au. Shi ne? Kai, ana mulkin kama karya a gidan nan. Ana mulkin mallaka. Yawwa, ƙara mata. A ƙara mata wallahi.
Yanzu saboda Allah da Annabi tarwatsa mana mutane za su za ku kai.
Eh,
Bakin arziki kuma su za a riƙa kora?
Ba samu ba ne ai.
Randa ya mu kora da kora. Ai ni ai gida na aka zo. Ni aka ciwo mutunci. Ni ya fi dacewa da in bata.
Allah ya kyauta wannan abun kunya.
Zuwa mana ana ja.
Wannan abun kunya
Arziki na zuwa mana ana ja.
Allah shi kyauta.
Ya za ku ba shi haƙuri da Allah. Ku roƙe shi gafara, ku ba shi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaro. Na'am baba.
Ashe kuma abin da wannan yarinya mai butsin kai ta maka kenan.
Wallahi Ba damuwa, zan je in canja kayan ma, ba damuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi yaro kai haƙuri. Wallahi yarinya ce haka Allah ya ba mu ita, hankali babu ko kaɗan. Tana kunyata mu ga mutanen da ba san mu ba wallahi. Kai haƙuri.
Babu damuwa baba. Ita Allah ya bata lafiya. Babu
Amin, amin, amin. Kaki.
Babu damuwa wallahi.
Allah na. Sannu kaji. Kaki.
Wallahi.
Ka share kan ma duk gashi nan ya abun nan.
Ya damuwa, na gode baba.
Sannu kaji.
Na gode.
Ai sai ka yarfa, sai ka sa abun nan ko in goge, a goge maka ne?
Ba damuwa.
Ka goge kan in mura, in ruwa in ya shiga kanka sai ka ga mura ta abun nan.
Ba damuwa.
Sannu Allah A a a a a a a a a ci mutuncin ka yarinya, ka ci mutuncin ka, sannan kuma ka abin nan ka je ba wankin mota kace za ka je ba, ka je ai haka da ka bari, wallahi da ka
Ga wannan. ba ba wallahi ba damuwa. Ai ce fa ne wannan ai.
Kin gani Kin gani albarkacin ki.
Wallahi.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ka yi haƙuri, wallahi yarinya ce gaba ɗaya kanta da motsi.
Baby, baka gajiya da hidima haka kamun kuma har da mahaifina.
Haba Asiya. Duk fa dalilin ki ne. Kar ki manta. Kin san irin san da nake.